Ya yi sanadin kame mataimakin shugaban ƙasar na farko Riek Machar. A mabambantan sanarwa da ɓangaren gwamnati da kuma na mayaƙan suka fitar, sun tabbatar da komawar garin na Nasir hannun gwamnati ba tare da gwabza wani fada ba. Jam'iyyar Riek Machar dai ake zargi da goyawa mayaƙan baya, zargin da ta sha musantawa. Ta cikin sanarwar ɓangaren mayaƙan da ke ɗauke da sa hannun mai magana da yawun ƙungiyar Honson Chol James, ya ce sun yanke shawarar janyewa daga garin bisa raɗin kansu, matakin da ya biyo bayan wani ƙazamin harin bam da ya faru a garin Tuluk da ke gab da Nasir, wanda ya sanadin mutuwar mutane 17. Shi kuwa Lurwai Kwang, mai magana da yawun tsagin sojojin gwamnati, ya ce abin farin ciki ne yadda sojoji suka tsallake rijiya da baya a harin garin Tuluk, wanda har yanzu ɓangarorin biyu ke nuna wa juna yatsa.
Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa za ta janye tallafin da take baiwa mata da ƙananan yara 650,000 da ke fama da matsalar ƙarancin abinci a ƙasar Habasha. Ga Nasiru Sani ɗauke da ƙarin bayani.
A yau Talata ne hukumar ta WFP ta bayyana yiwuwar soke tallafin da take bayarwa da zumar ceto rayuwar al'ummar ƙasar Habasha a sanadiyar ƙarancin kuɗin gudanarwa da ta ci karo da su. WFP ta ci gaba da cewa a ƙasar akwai mutane miliyan 3.600 da alamu da ke nuni da cewa sukan iya fuskantar matsalar samun agajin abinci a cikin makonni da ke tafe. Hukumar ta ce a shirye-shiryenta ta yi shirin samar da abinci mai gina jiki ga mata da ƙananan yara miliyan 2 a cikin shekarar 2025 ɗin nan. Amma haƙarsu ta kasa cimma ruwa saboda giɓin da ta ci karo da su a cikin dala miliyan 222 a shirinta na tsakanin watan Afrilu zuwa Satumba. Sannan WFP ta ci gaba da cewa in dai bata samu ƙarin tallafin kuɗaɗe da take buƙata ba, za ta dakatar da samar da tallafin kuɗi da na abinci ga 'yan gudun hijira miliyan 1 da take sanya ran agazawa. Wannan matsalar dai ba ta rasa nasaba da katse tallafin gwamnatin shugaba Donald Trump na Amurka ya yi ga hukumomin da ke ba da agaji ga ƙasashen da ke fama da ƙarancin abinci da matsalolin lafiya a ƙasashe masu tasowa.
'Yan sandan Tunusiya sun tsare wani fitaccen lauya mai suna Ahmad Su'ab, wanda ya kasance yana sukar gwamnatin ƙasar, abin da ya janyo hankalin ƙungiyoyin da ke rajin kare hakkin ɗan adam. Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Fadar Vatican ta sanar da cewa a ranar Asabar mai zuwa ne za a yi jana'izar Papa Roma Francis da ya rasu a jiya Litinin. Kuma ana sa ran shugabannin ƙasashen duniya, wato duniya da dama, su halarci bikin a dandalin St. Peters da ke birnin Rome. Sakamakon wannan rashi, tuni wasu suka fara bayyana fatar ganin an zaɓo magaji daga Afirka. Mun kuma tambayi Archbishop Ignatius Kaigama, ɗaya daga cikin manyan limaman ɗariƙar Katolika daga Najeriya, ga tsokacin da ya yi.
A cikin tarihi ya daɗe akwai Afirka ko biyu ko uku ne sun taba wannan riƙe wannan matsayi, amma ya daɗe ya daɗe ƙwarai da gaske tun da farko ne na ji. Amma a yanzu haka akwai bishofi, akwai cardinals da yawa daga Afirka. Yana yiwuwa za a samu a zabi cardinal daga Afirka ya zama pope. Yana yiwuwa. A cikin al'adar Katolika, kowane namiji wanda ya yi baptisma, aka yi mashi baptisma, yana da 'yanci ya zama Papa Roma. Amma mun san haka ba zai faru ba. Sai wanda ya naɗa shi bishop ko ya zama cardinal, a tsakanin su za a iya zabi Papa Roma domin sun waye da harkokin ikkilisiya da abubuwan da suke gudanawa. Amma yanzu haka, a bisa ga tarihi, a cikin su cardinals wajen 120 ko fiye da haka kaɗan, a cikin su za a zabi pope inda in Allah ya yarda. Saboda ka in mutumin Afirka ne an yarda da shi zai zama pope, zai zama. Ba abin da ya hana ɗan Afirka zaman pope.
Archbishop Ignatius Kaigama daga tarayyar Najeriya. Watanni bayan ibtila'in guguwar da ya auka wa yankin Mayotte mallakar Faransa, shugaba Emmanuel Macron ya ƙaddamar da wani kunshin tallafin euro biliyan 3 domin sake gina yankin da guguwar ta gayyara. Ga rahoton Azima Bashir Aminu.
Shugaba Macron ya sanar da kunshin na euro biliyan 3 wanda ya ce za a shafe shekaru 6 ana aiwatar da shi don sake gina yankin na Mayotte da kakkarfar guguwa ta tagayyara a watan Disamban bara. Guguwar dai ita ce mafi muni da ta afka wa yankin na Mayotte cikin shekaru 90 da suka gabata, wadda ta kashe mutum 40 ta kuma lalata kaso mai yawa na gine-ginen yankin tare da barin jama'a a cikin mawuyacin hali. Yayin jawabinsa gaban 'yan majalisun Mayotte a ziyarar da ya kai yankin watanni 4 bayan guguwar.
Shugaba Macron tare da rakiyar mai ɗakinsa Bridget ya ce yankin na da gobe mai kyau domin Faransa za ta yi aiki tuƙuru wajen sake gina shi. Ziyarar wada Macron ke kaiwa da rakiyar ministocinsa na noma da lafiya ya kuma koka da yadda fiye da rabin yawan al'ummar yankin a yanzu suka juye zuwa 'yan gudun hijira. A cewar Macron, za a yi aikin sake gina yankin na Mayotte tsakanin shekarar da muke ciki ta 2025 zuwa 2031.
An gaishe da Azima Bashir Aminu. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce ƙofa a buɗe take ga shirin tattaunawar kai tsaye da Ukraine. Gwamnatocin ƙasashen na Rasha da Ukraine dai babu wata tattaunawa ko yarjejeniya da suka cimma tun bayan dakatar da yaƙin Rasha a Ukraine. Shugaba Putin, wanda ya bayyana hakan a gidan talabijin ɗin ƙasar, ya ce zai karɓi duk wata matsaya mai kyawu da za ta tabbatar da zaman lafiya, kuma yana fatan Ukraine za ta bayar da haɗin kai yadda ya kamata. Wani harin sama da Isra'ila ta kai babban birnin Libanin ya kashe kwamandan ƙungiyar Jama'a Islamiyya yau Talata, kamar dai yadda ƙungiyar ta tabbatar kafin mahukuntan Isra'ilan su fitar da sanarwa. Rundunar sojin Isra'ila ta sanar da cewa harinta ya kashe Hussein Atawid a Beirut, wanda take zargi yana da alaƙa da Hamas. Tun daga lokacin da aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, Isra'ila ta ci gaba da kai har-hare a yankunan Libanin da kuma kaddamarwa mayaƙan Hezbollah. Lokaci ne na labarin wasanni, kuma kai tsaye Azima Bashir Aminu ta shigo. Barka da shigowa.
To, an gaishe ke, Shamsiya. Argentina ta sanar da suke dukkanin wasannin da aka tsara gudanarwa a jiya da yau kenan don jimama mutuwar shugaban ɗariƙar Katolika na duniya, Papa Roma Francis, wanda ya mutu a jiya Litinin kenan. Kasancewarsa kin san ya fito daga ita wannan ƙasa ta Latin Amurka. To, a nan kuma hukumar UEFA ta yi wa Manchester City kyautar euro miliyan 5 da kusan rabi saboda rawar da ƙungiyar ta taka wajen baiwa wato 'yan wasanta cikakkiyar damar halartar wasannin ƙasashensu. UEFA ta ce Manchester City ce kan gaba idan an kwatanta da sauran ƙungiyoyin Turai wajen baiwa 'yan wasa damar wakiltar ƙasashensu a wasanni. To, wannan ta goma shi dai wani ɓangare ne na yunkurin da UEFA ke yi cike da fatan ganin an ƙarfafa gwiwar ƙungiyoyi wajen ganin sun baiwa 'yan wasa cikakkiyar damar wakiltar ƙasashensu, ko da kuwa a tsakiyar kakar wasa ne. To, aƙalla euro miliyan 233 UEFA ta rarraba wa ƙungiyoyi 901 don yabawa da matakinsu na sakin 'yan wasan zuwa ƙasashensu a kakar wasa ta 2021 da kuma 2023 da suka gabata. To, wannan ta goma shi na UEFA ga ita City dai na zuwa ne a daidai lokacin da City ke shirin haɗuwa da Aston Villa an jima da daddare. Wasan da zai yi matuƙar jan hankali ganin cewa shine zai fayyace ko yaran na Pep Guardiola za su haska a gasar zakarun Turai ta baɗi ko akasin haka. To, City dai na matsayin na biyar ne da maki 58, yayin da Aston Villa ke matsayin ta bakwai da maki 57, wanda ke nuna cewa kai tsaye idan Villa ta ci wannan wasa za ta haye saman City har ma da Chelsea da ke matsayin ta biyar, wato ta shida kenan. Kuma zai zama abu mai matuƙar wahala ga ita Sitin ta iya murmurowa, don kuwa sai dai ta tsinci kanta ko dai a Europa ko kuma a Europa Conference League a kaka mai zuwa kenan. To, a nan kuma ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Burnley da Leeds United ne za su haska a gasar Premier Ingila ta baɗi bayan rawar da suka taka a gasar Championship ta biyu mafi girma a Ingila. Haka e, Leeds ce ke kan gaba a matsayin jagorar tebur na Championship ta biyu mafi girma a Ingila kamar yadda muka faɗa, biye da Leeds, ko da yake har yanzu biye da Burnley kenan, ko da yake har yanzu babu tabbacin wadda za ta iya lashe shi wannan kofin gasa har sai zuwa wasu sun tafi. Dama haka yake faruwa kowace shekara. To, a nan kuma mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ne suka amince da yin gyara a kwantiragin manajan ƙungiyar Xabi Alonso kenan, wanda zai ba shi damar raba gari da ita wannan ƙungiya a ƙarshen kaka. Shugaban kulob ɗin da kansa Fernando Carlo ne ya bayyana hakan, matakin da ke nuna yiwuwar tabbatuwar jita-jitar cewa fa Zabin na shirin jan ragamar Real Madrid ta Spain a kaka mai zuwa. Sosai. Dama dai Alonso da Jurgen Klopp, tsohon manajan Liverpool kenan, na sahun waɗanda Real Madrid ke nema ruwa a jilo don maye gurbin Carlo Ancelotti. To, buƙatar rabuwa da Ancelotti dai ta tsananta ne bayan Baya da Ancelotti ya gaza ƙwatar kansa daga hannun Arsenal, wadda ta lallasa shi gida da waje a gasar zakarin Turai, duk da kasancewar su masu riƙe da kambun gasar. Tumadala.
To a jere kuma yanzu lokaci ne na wato sharhin jaridu kai tsaye, kuma muna tare da Nasiru Sani. Barka da shigowa.
To da aiki.
Jamu mu je.
To za mu fara da jaridar Daily Trust ce ta Najeriya da ta wallafa wani labari akan yadda mazauna jihohin Kano da Katsina da Jigawa ke fama da rashin samun wutar lantarki wadatacce. Bisa katsewar da kamfanin wato rarraba wutar lantarkin KEDCO kenan ya yi. Jama'a sun koka da cewa cikin kwanaki 3 dai akalla ba su samu wuta da ta kai ta irin awa 2 da za a yaba ba. Kuma rashin wutar lantarkin ya yi matuƙar illa ga masu ƙanana da matsakaitan masana'antu a wannan yanki. To sai jaridar Punch ita ma ta Najeriya da ta wallafa wani labari akan wani mummunan hatsari da aka yi a ƙaramar hukumar Okene na jihar Kogi a Najeriya kenan, wadda ya laƙume rayukan mutum shida. Hatsarin ya faru ne da misalin ƙarfe 8:30 na yammacin jiya a wato a ƙasar kenan, a yayin da wata babbar motar dakon kaya ta samu matsala a wani hawa, yayin da kuma birkinta ya ɗauke mata, ta riƙa komawa baya ba daman tsayawa, ta danne motoci guda uku da babura masu ƙafa uku guda biyu.
To Allah ya riga wato Allah ya jikan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya.
Amin, amin. To sai kuma jaridar Daily News ta ƙasar Masar da ta wallafa labarin da ke cewa ƙasar Masar ɗin ta rattaba hannu kan wata yarjejeniya da kamfanin Microsoft domin horas da 'yan ƙasar guda 1,000 akan fasahar AI.
Samu ci gaba kenan.
Kwarai da gaske. Ƙasar ta yi hakan ne da zummar wato haɓaka manufofinta a ɓangaren fasahar AI na shekarar 2025 zuwa 30. Sannan yarjejeniyar ta ba da hankali ne wajen ƙarfafa matasa da kuma ma'aikatan gwamnatin ƙasar. To sai kuma Ghana Graphics ta ƙasar Ghana kenan, yayin da ta bayyana cewa shugaban ƙasar ta Ghana John Dramani Mahama ya sanar da cewa ƙasarsa za ta baiwa ɗalibai guda 1,000 tallafin karatu a yankin ƙasashen ECOWAS. Kuma ya bayyana cewa ƙasar tasa za ta yi haka ne saboda yaukaka zumunci tsakanin ƙasashen da ke wannan yanki.
Ana so a ƙara ƙulla alaƙa mai ƙarfi.
Kwarai da gaske. To idan muka leƙa can kuma ƙasar Afirka ta Kudu, jaridar News 24 ta ƙasar ta wallafa wani labari ne akan yadda wata babbar kotun ƙasar ta samu wani mutum da laifukan lalata ƙananan yara da aikata fyaɗe da kuma safarar mutane. Kin ji laifuka manya-manya akan shi.
laifuka ne Haka.
To sai kuma jaridar
Mu je ga rahoton mu na wannan lokaci, wato babura masu kafa biyu sun zamo hanya mafi sauƙi wajen safarar kayan gona da majinyata da kuma matafiya a yankunan karkara a Najeriya sakamakon rashin hanyoyi masu inganci. Ahmad Alhassan ya duba mana tasirinsu da kuma irin rawar da suke takawa a cikin wannan rahoto.
Wannan shine sauti da ke karaɗe yankunan karkara da sanyin safiya. Nan kuma hanyar ɗasin Hausa kenan da ke ƙaramar hukumar Fufore a jihar Adamawa, inda masu babura kan yi jigilar mutane da kayayyakinsu. Audu Muhammad mai sana'ar acaɓa ne ya shaida mana yadda aikin yake.
Kamar kayan lambu haka, idan tattasai yayi da albasa, to duk inda aka yi da yace muna da bakin ruwa, duk inda lokacin wanda amfanin sa ya ga yayi, zai zo ya kira ɗan acaɓa ya zo su ɗauko masa. Za ka iya sa buhu 5, buhu 6 in tattasai ne, amma in albasa ne dai ba zai wuce buhu 3 dan ita tana da nauyi.
Sani Muhammad Yauta ya ce wani lokacin har sai ya kwanta bacci ake buga masa gida domin kai majinyaci wajen neman lafiya daga ilahirin ƙauyukan da ke zagaye da ƙaramar hukumar Fufore.
Wani sa'i ana kiran mu ko irin da daren nan muna cikin gida muna kwance, mace ta tashi haifuwa, ba samu mota ko na pep, sai a zo a ƙwanƙwasa mana ko a buga mana waya mu zo mu ɗauke ta mu kai ta hankali. Tun lokacin da na fara aikin mashin dai ba wai na juma da aikin ba kam, amma dai yanzu ya kai mata 5 wanda na kai su.
Ko da yake aikin ɗaukan majinyaci dole da rahama rahama, to amma ga manoma sun ce suna gane kuskuren su a hannun 'yan acaɓar saboda ɗaukan hatsi daga gona zuwa gida ko kasuwa, in ji Bello Ahmad.
A'a, ya shafi harkokinmu sosai.
Gaskiya akwai matsala sosai. To don kuɗi mutum zai kashe. Ka noma abu, kuɗin ya zo ya ƙare a wajen mai mashin.
A cewar Jamilu Galadiman Ɗasin, ba su da zaɓi face amfani da babura kasancewar suna fama da matsaloli haɗa da rashin kyan hanya.
Muna fuskantar matsaloli masu yawa game da maganan matsalan hanya da muke samu. Dole ne sai mun yi amfani da mashin mai kafa biyu wurin ɗaukowa kayan amfanin gonan nan, wanda kuma hakan ɗin yakan ƙara wa manomi kashe kuɗi a harkar noma, wanda a da baya da muka sani bai wuce ka biya 200 ba a je a ɗauko maka amfanin gona, wanda shike a yanzu sai ka ba da kusan 1,000 ma kafin a ɗauko maka.
Ko me yasa baburan suka zama hanyar sufuri ga yankunan karkara? Malam Abubakar Umar Ahmad ya ce.
To mafi akasari kaga sassa na duniya suna amfani da jiragen sama wurin sufuri na kaya da mutane, sannan kuma layin dogo da kuma ta hanyar ruwa da kuma mota. Amma mafi akasari dai mu a Najeriya kwalta yawanci mu daga mota sai mashin, kuma sannan akwai inda motoci ba za su iya shiga ba, kaga shi kuma babur mai taya biyu mashin zai kai ka duk inda za ka. Masu karkara ne in babu tituna a wajaje duk zai shiga. To shi yasa mafi akasari aka fi amfani da shi a nan yankunan namu na ƙasa.
Yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da binciko hanyoyin sufuri, a Najeriya 'yan acaɓan ba su daɗe da maye gurbin amalanken shanu ba, wanda ke nuna gibi a harkokin ci gaban ƙasa. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.